Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'ad, insha Allahu a daidai wannan lokaci za mu ɗora karatunmu a cikin ƙasida ta Lamiyatu ibn al-Wardi. Insha Allahu ta'ala muna fatan Allah ya mana jagora. Malam ya ce, ai bunayya isma' wasaya jama'at hikaman khussat biha khairul milal. Wato ai bunayya isma' wasaya, ya kai ɗana ka saurari waɗannan wasiyoyi nawa da zan yi maka. Domin kuwa jama'at hikaman, saboda sun tattaro hikmomi, khussat biha khairul milal, hikimomin da aka keɓanci mafi alherin hanya, wato ita ce hanya ta addinin Musulunci. Wato hikimomi waɗanda an keɓanci hanya ta addinin Musulunci da su, waɗanda aka ciro su daga haske na Alƙur'ani da kuma sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wasiyoyi ya ce zai bashi, ma'ana kaga shi ya rayu da yawa a duniya a matsayinsa na mai shekaru, da an ce ɗansa yake wa wannan wasiyar. Don haka ya samu experience da yawa a shekarun da ya share a duniya. Don haka yanzu kaman zai bashi summary ne na rayuwar da ya yi a duniya, abubuwan da ya gani, ya tattara, ya tabbatar da su, zai gaya masa shi kawai kyauta ya je ya amfana. Ma'ana, khudh minni hadhihi alwasiyya, ka karɓi wannan wasiyya daga gare ni, fa inni tawassaltu ilaiha bi tajribati umurin. Kamar yana gaya masa haka, kamar ni ɗin nan na kai zuwa ga wannan abu da nake gaya ma, na gane shi, na fahimce shi bayan na ga, wato bayan na samu tajriba a cikin shekaru. Fa khudh tajribati jahizatun wastafid, ka karɓi wannan experience nawa, gashi na shirya maka shi tsaf don ka amfana. Mun fahimta? To dama malamai sun ce wal aqilu huwa alladhi yastafidu min tajaribil akharin. Mai hankali shine wanda yake amfanuwa daga experience ɗin wasu. Wai da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Abin da wani yayi ko ya faru da wani, to sai ya fa'idanta daga wannan abun, ko ya aikata don ya samu irin wannan alkhairin, ko ya nisanta don ya nesanta kansa da irin wannan sharrin, ya ba wa kansa kariya. Wani mai hikima na cewa aswa'u khalqin adaban man jarrabil mujarraba. Ma'ana mafi munin ladabi a cikin mutane shine wanda ya gwada abin da aka gwada. Abin da aka gwada aka tabbatar da rashin kyansa, aka tabbatar da rashin ingancinsa, shi kuma saboda wauta da rashin hankali da rashin ladabi sai ya zo ya ce zai gwada wannan abun. Allah ya kiyaye. Kamar yanzu misali, an tabbatar da cewa wuƙa na yanka mutane, kawai sai ya ɗau wuƙa ya kama yankawa a jikinsa. Ko an tabbatar da wuƙa na ƙona mutane, to sai ya je kawai ya ce zai yi sallah a kan wuta, kamar yadda muka ga 'yan Shi'a suna yi. To wannan rashin hankali ne, ba Musulunci ba ne ba. Sai malam ya ce, utlubil ilma wala taksal fama ab'ada alkhaira ala ahli alkasal. Utlubil ilma, ɗana ka nemi ilimi, wala taksal, kar ka yi kasala. Mun gane ko? Yawwa. Kaga ya ce mishi ka nemi ilimi kawai, kamar yadda Allah ya ce iqra bismi rabbik. Allah bai ce karatu kaza ba, ayi karatu kawai. To shi ma nan bai ce mishi kai karatu iri kaza ba, amma duk karatun da za ka yi, ka yi shi da sunan Allah, ka yi shi da niyya mai kyau. Da haka mutum ya nemi ilimi da sunan Allah kuma don neman yardar Allah, tabbas Allah zai sanya albarka a cikin haka. Da haka malam ya ce wala taksal, ka nemi ilimi kar kai kasala. Fama ab'ada alkhaira ala ahli alkasal. Wato alkhairi ya yi matuƙar nisa ga mutane waɗanda suke ma'abuta kasala. Ka duba ka gani, hatta dukiya, la tahsulul mala bil kasali, ba zai yiwu kai ta kasala ba ka ce za ka samu kuɗi. Gashi kuɗin nan yanzu mutum yana buƙatar sa don buƙatu na yau da kullum, haka rayuwar take. Fa kaifa bil ilmi, to ina ga ilimi wanda yake wa huwa ashrafu minha, ya fi dukiyan nan daraja. Kaga kenan dole mutum ya tashi ya ajiye kasala gefe guda inda yana buƙatar karatu. Na'am. Malam ya ce, Wahtafil lil fiqhi fid dini wala tashtagil anhu bimalin wa khawal. Wahtafil lil fiqhi, kuma ka himmatu ga ilimin fiqhu. Al-ihtifalu bi shay yani al-ihtimamu shadid, wato shine ka himmatu sosai da gaske, ma'ana ka himmatu ka sa hankali sosai akan ilimin fiqhu, domin ilimi ne wanda yake ilimi, wato babban ilimi wanda yake muhimmi ƙwarai da gaske. Wala tashtagil anhu, kada ka shagaltu daga gare shi ka ce za ka kauce wa wannan ilimi na fiqhu. Ilimi ne mai muhimmanci domin shi ne ya ƙunshi hukunce-hukunce na ibada. Kada ka shagaltu daga barin wannan ilimi bimalin da dukiya, ma'ana dukiya ta ɗauke maka hankali ka kau da kai daga ilimin fiƙihu, to za ka zo ko baka iya tsarki ba, baka iya alwala ba, balle sallah da sauransu. Wa khawal, da kuma hadimai masu maka hidima, wato dukiyarka da hadimanka su ɗauke maka hankali, a kar ka yarda da haka. Yawwa, da irin rijalul hashiya, mazaje waɗanda suke masu tsaro in gidan gwamnati ne ko kuma gidan sarauta. To duk wannan kar su ɗauki hankalin mutum, saboda kana da wasu masu fishi da fishinka, su hana ka neman ilimin sanin addininka yadda za ka bauta wa Allah. Ko da tambaya ka riƙa daddafawa, kar ka yi addini da ka. Wannan shawara ce. Wahajurin nauma wa hassilhu faman ya'rif al-matluba yahqir ma badal. Wato wahajirin nauma, kuma kai nesa da bacci, ka yi wa bacci ƙaura. Wa hassilhu, amma fa ka ɗan yi shi. Eh, domin ba zai yiwu a ce a ƙi ba, amma dai ka nisanci bacci, sai dai wa hassilhu ka yi ɗin. Eh, amma dai wanda bai wuce iyaka ba, daidai gwargwadon buƙata. Faman ya'rifil matluba, wanda ya san muhimmancin abin da yake nema, ya haƙir ma badal, to yana rena abin da ya sanya wajen neman wannan abun. Yana rena wahalar da ya sanya ko kuɗin da ya sanya ko kuma duk ƙoƙarin da ya sanya, shine ma bazala, abin da ya sanya wajen neman wannan abun, ai fi talabihi lil matlub, wajen neman sa ga abin da yake nema ɗin nan, fi sabili talabihi lil matlub. To wannan shine. Dan haka wani malami yana cewa idza aradta an tusbiha aliman faqallil min sa'atin nawmi. In dai kana son ka zama malami, to lallai ne ka rage awoyin bacci. Lallai ne ka rage ma kanka awoyin bacci. To Allah ya taimake mu, amma dai a yi baccin, amma dai a rage yawan baccin. Domin duk wanda ya san muhimmancin abin da yake nema, to zai rena abin da ya sanya na ƙoƙari wajen neman wannan abun, ba zai kalli wannan abun a matsayin wani abu ba. Wannan shine. La taqul qad dhahabat arbabuhu kullu man sara ala darbi wasal. La taqul, karkace, qad dhahabat arbabuhu, ina ai ilimi, ma'abuta ilimi sun tafi. To kar ka faɗi haka. Kai ma idan ka nema, falala ce ta Allah sai ya baka. Su ma ba haka suna kwance ilimin ya zo ya same su ba. Don haka karkace masu ilimi sun tafi. Ashabul ilmi wal ma'arif, ashabul ulumi wal ma'arif ay qad dhahabu, sun tafi. La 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 la, kar ka faɗi haka. Kullu man sara ala darbi, duk wanda ya kasance ala darbi akan hanya, wasal, to ai wasala ila gayatihi, zai kai zuwa ga abin da yake nema kuwa, zai kai zuwa ga inda ya nufa da izinin Allah. Kana neman karatu, ka ci gaba da ɗalibta, ka ci gaba da muɗala'a, ka ci gaba da bibiyar malamai, za ka zama malami wata rana da izinin Allah. Kathirun minan nasi yatlubuna al-ilma wa la yasiluna ilayhi. Da yawan mutane wai suna neman ilimi amma ba su kaiwa ga ilimin nan, sai dai su tara karatu amma ilimin sai ka ga bai samu ba. Liqillatil ikhlas, saboda me? Saboda ƙarancin ikhlasi ƙila, aw khata'i akhdhin fil manhaj, ko kuma kuskure wajen manhaji, tsarin yadda za a tafiyar da karatun, sai a yi ta bankaura kawai, ba a tafiyar da abin a tsari ba, don haka sai a kaucewa hanyar da ya kamata a bi. Aw qillatil himma, ko kuma ƙarancin ƙoƙari da mai da hankali ƙwarai da gaske. Dan malamai suna cewa akwai bambanci tsakanin ilimi da karatu. Wani ya iya tara karatu amma bai da ilimi. Don haka to ya kamata wannan duk ɗan haskawa muke yi, mutane a je a tambayi malamai don su warware mana wannan abu. In ka je sai ka je ka tambayi malamin ka ya ƙara maka bayani. Allah ya sa mu dace. Fi izdiyadil ilmi irgamul ida wa jamalul ilmi islahul amal.
Fi izdiyadil ilmi, wajen ƙara samun ilimi, irgamul ida, akwai ƙasƙanta maƙiya. In dai ka ƙara ilimi, to maƙiyinka zai ƙara baƙin ciki, domin ya ga ka kama hanya ta ci gaba, ta samun nasarar rayuwa, ta ɗaukakar duniya da lahira. Don haka zai ji ba daɗi. Ai shi ya fi son ya ganka ka ɓalɓalce, ka lalace, ko kuma ka zauna ba kai wani abu wanda zai ciyar da kai gaba ba, amma ka kama hanyar ilimi, to ai ina akwai matsala kenan, kenan gobe za ka iya zama wani abu. To ba zai so haka ba. Wa jamalul ilmi, amma ƙawa da ado na ilimi, abin da ke sanya wa ilimi ya yi kyau, ya yi ado, islahul amal, shine kyautata aiki. In ka yi ƙoƙari ka kyautata aiki, sai kyautata aikin nan ya haskaka iliminka, iliminka sai ya zama ado da ƙawa gare ka. Allah ya ba mu iko. Jammilil mantiqa bin nahwi faman yuhrimil i'raba bin nutqi tabal. Jammilil mantiqa, ka kyautata, ka yi ado wa almantiqa, zancenka, bin nahawi, da ilimin nahawu. Allahu akbar. Domin malam ya ce wattullabu yansarifuna anil ulumi sa'ba. Ɗalibai da yawa suna kaucewa daga ilimummuka masu wahala, mithlun nahawi, irin ilimin nahawu. Wa yata'anu fihi al-ba'd, wani sashin ɗalibai ma za ka ga suna sukan ilimin nahawu, suna sukar abin, suna faɗin maganganu waɗanda yake ba daidai ba, suna nuna ilimi ne wani irin ilimi ne ba mai muhimmanci ba. La, wal haqiqatu anna al aiba laysa fil ilmi. Al haqiqa shine aibu babu a cikin wannan ilimi na nahawu ɗin. Wa innamal aibu fi man zammahu. Aibin yana tare da wanda ya soki ilimin nahawun ko kuma kowane ilimi ne. Dan ilimin na da wahala sai su koma gefe suna sukar wannan ilimin. To ilimin bai da aibi, wanda ya soki ilimin shi yake da aibi. Allah ya sa mun gane. Bai iya ba ne, kamar fiƙihu, za ka ga wasu suna sukan fiƙihu saboda me? Ba su iya ba, dole su soki abin. Allah ya kiyaye. Don haka dai malam ya ce jammilil mantiqa bin nahwi, ka kyautata harshenka, ka yi mishi ado, jamal, ka yi mishi kwalliya, bin nahwi, da nahwu. Faman yuhramil i'raba, duk wanda aka haramta mishi li'irabi. Li'irabi shine ajiye wasulla a inda suke. Dama shi nahawu yana kula da wasulla ne. Na'am. Bin nutqi ikhtabal, to zaka samu yana faɗawa cikin ɗimuwa wajen furuci, ya kai ya komo yana inda inda. To wannan kenan. Don haka sai mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. Maganar kuma kushe ilimin nahawu ko kuma wasu ilimummuka don suna da wahala ko don mutum bai iya ba, to wannan ba daidai ba ne ba. Idan mutum bai iya abu ba, ya tashi ya koya. In bai da fahimta a wannan ɓangaren, sai ya nemi wani abu wanda yake ganewa ya je ya koya. Amma bai kamata idan mutum bai iya abu ba ya riƙa sukar wannan abun, wannan ba daidai ba ne ba. A lokacin da kake sukar wannan abun, a wurin masu hankali sun san cewa baka iya ba ne ba, to ba sai ka ɓata wa kanka lokaci kana tona wa kanka asiri ba. Allah ya rufa mana asiri. Atana anna sahla dhamma jahla uluman laysa ya'rifuhunna sahlu uluman law daraha ma qalaha walakin ar-ridha bil jahli sahlu. To wannan shine. Haka sai ga mutum ya tara mutane suna son su koyi addini, amma sai ka ga an bige da comedy da hirarraki da maganganun da ma anzalallahu biha min sultan, da zantuttukan da ba su inganta ba, da ƙarairayi, ana ta dariya ana buga ƙafa. So wannan majalisin ilimi baya dacewa da haka. So ala ayyi halin, muna fatan Allah ya gafarta mana baki ɗaya, Allah ya fahimtar da mu, kuma Allah ya amfanar da musulunci da musulmai da mu da rayuwar mu baki ɗaya. Allah ya tseratar da mu. Insha Allahu za mu taƙaita a nan. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya albarka a abin da muka yi, kuma Allah ya nuna mana a lokaci na gaba za mu ɗora da izinin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.